Rariya, rariya.
Matar aure.
Ranka daɗe, har yanzu ba a sami wani bayani dangane da ɓacewar yaron nan nawa ba?
Har yanzu dai muna nan muna bincike, babu wani bayani da muka samu. Amma dai muna nan muna sa ran insha Allahu za a samu.
Muna cikin damuwa ne ranka daɗe. A taimaka. Kuma yaron nan wallahi shi kaɗai ne muka mallaka. Kuma ɓata yaro a ce ba a san halin da yake ciki ba wallahi. Ɗan ƙarfafa abu.
Ai ba sai ka roƙe mu ba. Wannan haƙƙinmu ne, ya kamata ne dama mu yi hakan. Insha Allahu za a ci gaba da ƙoƙari, kai ma a ɓangaren ka sai ku ci gaba da ƙoƙari har Allah Ubangiji ya sa mu gane.
Shikenan ranka daɗe. Shikenan.
Ba komai insha Allah.
Sannu Farida. Ya jikin naki? Ya labarin Muhsin kuwa? Har yanzu ba a gan shi ba ko?
Wai ya ce ba a gansa ba.
Ina Habib ɗin?
Tunda na zo gidan nan ban gan shi ba, wai ya je ofishin 'yan sanda zai ƙara dubawa.
Ofishin 'yan sanda kamar yaya?
Umma, ni lamarin nan na bani mamaki. Fi sabilillahi a ce satan ɗan mutum sai ka ce satan kaza?
Ku daina ce an sace shi. Allah kaɗai ya san inda Muhsin yake. Allah ya bayyana mana shi.
Amin.
Sannu, sannu Farida. Allah ya sauƙa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina wuni?
Ina gajiya?
Ina gajiya.
Ya gida?
Lafiya, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Tana nan kuwa?
Eh, amma ban gane ki ba ai.
Ni ce da Ima, mun yi aiki tare da
To. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Duk kuna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Sannu fa.
Ai ita ma bata ji daɗi ba.
Me ke damunta?
Wallahi kin san akwai yaron mu dan wurin mu Muhsin.
Eh.
To shine aka neme shi aka rasa, ya bata.
Muhsin ɗin?
Wallahi Muhsin.
Amma kun yi ciki a gidan rediyo kuwa?
A tukunna ba mu yi ba. Ba mu yi ba saboda amma dai mun je gidan mai unguwa, asibiti da police station da inda za a yi. To kin san yanayin ɗimautuwa da shock.
Eh.
To halin da take ciki kenan yanzu ne.
Ayya, yanzu mu je in shiga in duba ta, in ya so sai in kuma gidan rediyon, insha Allah za a bada.
To.
Sannu fa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Kwantar da hankalinki Farida. Har yanzu dai ana bincike ana neman sa. Amma Allah bai sa an same shi ba.
Farida, ba fa mu ne kaɗai fa ma'auratan da ɗansa fa ya ɓata ba ake neman sa. Wannan al'amari da ya same mu, Farida, sai dai fa mu yi haƙuri. Domin ba mu ne iyaye na farko da ɗansu ya taɓa ko 'ya'yansa suka ɓata ba. Za a gan shi.
Ka ji maganar banza.
Halin da ake ciki yanzu dai, 'yan sanda sun tabbatar mana da cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu na ganin cewar an yi ƙoƙari an same shi, an ga inda yake. Sannan kuma haka zalika 'yan uwa da abokan arziki su ma suna nan suna ta yayyadawa a ko'ina, wasu suna sa ma a handle ɗinsu na social media da sauransu. Ga baiwa Allah nan, ita ma yanzu ta ce in ta koma gidan aikinta, gidan rediyo, za ta ba da sanarwa, Na'ima.
Ki ya haƙuri.
To, inda rabon a ga Musin, Allah ya bayyana shi. In kuma an kai shi an salwantar da shi, shi kenan.
Insha Allahu ma za a gan shi. Insha Allahu. Duk mugun nufi da shiri na wasu waɗanda ba sa ƙaunar mu, insha Allahu ba za su ci galaba da nasara a kanmu ba. Insha Allahu duk wani mai baƙin hali zai gani a kansa. Insha Allahu. Farida.
Ki yi haƙuri, ki ci gaba da addu'a.
A'a. Farida. A'a.
Na Muhsin ɗan kimanin shekara 9 wanda ya ɓace jiya. Muhsin baƙi ne mai matsakaicin jiki. Yana sanye da kayan makaranta. Ana roƙon jama'a duk wanda Allah ya sa ya gan shi ya taimaka ya sanarwa mahaifinsa Habib Ibrahim, ko kuma ya tuntuɓe mu ta wannan lambar.
Habib Ibrahim, mijin Farida?
Ranka dai, magana kake ne?
A ba da kai nake ba, concentrate.
Haka kuma jama'a, muna cigiyar wata jaka da aka manta ta a cikin
Ka mai da hankali akan abin da kake.
Okay, sir.
keken adaidaita sahu wanda aka hau daga unguwar Sarki zuwa unguwar Malali. Don haka muna cigiyan wanda ya tsinci jakar ko kuma shi mai keken, idan ya ji wannan sanarwar, ya kawo mana ita nan gidan rediyon High FM.
Ko ina surutu ake yi. Ana ta cewa sakacinka ne.
Farida, su mutane daman ƙiris suke jira. Su samu abin furtawa, su samu abin cewa. Da abin da yake ya zo muƙaddari sai a karɓe shi a yanda ya zo. Yanzu su ragowar mutane da suke ɓacewa, sakacinsu ne yake sa su shiga halin da suke shiga. Babu tsimi, babu dabara. To amma mutane kai.
Ya ma sa kai irin wannan magana? Dama can ɗabi'ar ka ce baka zuwa ɗauko shi da wuri, ya sha dawowa gidan nan a kafa da kanshi.
Abin da ya faru, na san in dai abu mara daɗi ya faru dole rai zai so su. Amma hakan ba zai canja abin da ya faru ba. Ba zai canja ba. Hello?
Kai ne Habib Ibrahim?
Eh, ni ne Habib Ibrahim. Waye?
Sanin ko ni wane ne ba shine zai ceci ɗanka daga hannunmu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hello?
Ka saka ni a speaker, na san kana nan tare da mahaifiyar yaron.
Na saka.
Yauwa, ɗanka yana wajenmu, rayuwarsa tana cikin haɗari. Domin daga nan zuwa kowane lokaci za ka iya jin ƙarar sautin bindiga mun harbe shi.
Harbi? Kaga, na san kuɗi kuke so, nawa kuke so?
Ashe dai kai waye ne. To miliyan 100 za ka kawo mana.
Miliyan 100? Haba, haba, haba.
Dan Allah, dan Allah, dan Allah ka ku taɓa min yaro. Dan Allah ka ku taɓa min yaro.
Shikenan, idan abin ya yi muku tsada babu damuwa, ku riƙe kuɗinku. Mu kuma za mu harbe shi, kuma ka san ko a jikinmu.
A'a.
Musin, dan Allah ka ku taɓa min yaro. Musin.
Kaga, idan a ce da ka sani ko ka gani, ka san ni kai na ban yi kama da wannan kuɗin da kake faɗa ba, miliyan 100. Ina zan ga tafi sabilillahi. Haba.
Za ka mana taurin kai kenan. To shikenan, bari in sa a matso min da shi in harbe shi.
Dan Allah, dan Allah ka ku harbe min yaro.
Kai, kawo yaron nan.
Dan Allah. Ina Musin yake?
Musin, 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 na hello? Na? To, kaga Musin, ku kwantar da hankalinka, insha Allahu za mu ga me za mu yi akai.
Kwana 2 kacal.
Insha Allahu. Hello? Ina ina kai?
Kawo mana naira miliyan 100 ba. Idan ka tashi zuwa ka zo da likkafanin ɗanka.
Hello? Hello? Musi. Yaro na. Yaro na.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Ya haƙuri. A Farida, Farida, Farida. A'a. Inna lillahi wa inna.
Allah bai ai na ɗauka ka ƙaraso ne lokacin da ka kira ni, ashe ba ku riga kun iso ba.
Eh, ai tun muna cikin mota ne da na ji wani announcement, shi sa ne maza na ce to bari in kira ka, kai maza ka zo ka same ni. Wato wani announcement na ji ne ana cewa wani yaro ya bata. To description da aka bayar sai nake ga kamar ɗan gidan Farida ne, saboda an ce sunan mahaifin yaron Habib Ibrahim.
To yallaɓai, in kana buƙata sai a je a binciko yanzu yanzun nan.
Eh, to Allah Sadiq, a ce a binciko saboda mu san halin da suke ciki ko?
To zan je yanzu in Allah ya yarda da abin da ake ciki sai in sanar da kai.
Da Allah ina so in san me ake ciki before the end of today.
To shikenan yallaɓai.
Na gode yawa.
Abin nema abin takaici da ban haushi. Ƙaramin yaro. Ƙaramin yaro ma ya za a yi ma mutum ya ce kun ɗauke ƙaramin yaro kun garkame kuna sai an ba ku kuɗi saboda zalunci. To kuma da ma suke kiran wannan uban kuɗi, ina na gansu, ina zan samu miliyan 100, ina muka gansu da za a ba su. Mutane ba imani kawai a cikin zuciya. Na zo ma na ansa ina ni ina na ganta, ina na ga hanyarta. Ba kuma mutane ne irin waɗanda ma za a ce za ka kirawo su, a'a ya za a daidaita a rage wani abu ba. Su suka furta abu sun riga sun furta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi. Yanzu Farida, yanzu ya zami? Ya zami?
Allah ka dawo min da yaro na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Kai.
Miliyan 100?
Wallahi.
Mutanen nan fa kwata-kwata ba su da lissafi ba.
Ato.
Ina yanzu aka ga miliyan 100 da za a ba su?
Nasir, ni yanzu gaba ɗaya ma kaina ya kulle, na rasa ma ni me ma zan yi. Wallahi.
Yanzu kana ji maganan gaskiya, idan yanzu har muka ce okay to gashi nan za mu yi masa alƙawarin miliyan 100. What if muka zo muka kasa haɗawa? Ka san me zai faru? Ka san me zai biyo baya? Ba zai yiwu mu gaya masu cewa ba mu da shi ba ko kwanda mu sanar da su fiya ba mu da wannan kuɗin. Kuma kai ma ka san babu inda za a samu miliyan 100. Wa yake da shi? Mu sanar da su gaskiya ga abin da muke da shi. Idan har sun yadda sai mu san yadda za a yi mu zo mu hahaɗa. Insha Allah mu za mu hahaɗa mu yi karo-karo a haɗa wannan kuɗin.
Nasir, waɗannan mutanen za a gaya maka? Da bindiga fa a hannunsu fa, ga yaro a gabansu. Yaro yana ta kuka yana cece shi, sannan su yanzu a zo musu da zancen cewar ba wannan miliyan 100n?
Habib, tun da mun san ba mu da kuɗin nan, za mu masu ƙarya ne? Daga baya mu zo mu kasa ba su wannan kuɗin da muka yi masa alƙawari? Ba za a yi haka ba. The best thing shine mu gaya masu gaskiya, ba mu da wannan kuɗin.
To, shikenan sai a gaya musu.
Gaya musu, amma za a gaya musu gaskiya sai dai a san da za a ɗan yi dabara dai ka a tafi kai tsaye. Saboda ni kar su je su kashe mun yaro na ba.
Look Habib, karka wani damu, karka daga hankalinka. Idan har da sauran kwanan Musin a duniyan nan, babu wani abu da zai same shi, ba abin da zai faru da shi, kuma zai dawo maka ma hannunka ba tare da an kashe ko sisi ba.
Haka ne.
Yawwa.
Haka ne Nasir. Allah cece shi.
Shi ne.
Allah fito min da shi.
Insha Allah. Kuma insha Allah za mu yi karo-karo. Mu haɗa abin da muka haɗa, sannan sai mu sanar da su. Idan mun gaya masu sun ce sun yarda an tsaida magana, sai mu yi magana mu san ina za mu je a ba su kuɗin su sako shi.
Haka ne.
That is it.
Haka ne, hakan ya yi kyau.
Yawwa.
Hakan dabara ce.
Shine.
Dabara ce.
Allah Ubangiji ya kyauta ya sauke.
Amin.
Yallaɓai, na je na binciki cikakken bayanin halin da suke ciki.
To ya aka yi?
Wai barayi ne suka sace ɗan nasu.
Wani irin barayi suka sace ɗansu?
Irin masu garkuwa da mutanen nan ne. Sannan kuma har an ce sun kira waya sun nemi miliyoyin kuɗi.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma su wasu irin gidadawan barayi ne. In ba gidadanci ba, yaron nan mahaifin shi me yake da shi? Ina zai samu miliyoyin kuɗi da zai ba su?
Wallahi kuwa yallaɓai, ba shi da ko sisi.
Wannan ai shirme ne ai. Abin da za a yi, ka je zan neme ka kawai. Na gode.
To shikenan yallaɓai, a tashi lafiya.
Yanzu tabbas Habib dole sai ya neme ni.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kin ga abin da nake ta jiye miki, shi yasa zato zunubi ne. Kina ta ganin laifin mijin yarinyar nan, ashe barayi ne ma suka sace yaron.
Malam, komai zai iya faruwa. Ta yi barayin suka sace shi, ta yi kuma haɗin baki ne.
Ka subhanallahi. Haba, ta yaya za a yi a haɗa baki da mutum a sace ɗansa? A hankali ma ba zai ɗauka ba.
Idan kuma so ake a kau da hankalin mutanen su ga barayin ne suka sace shi fa.
Hai, dan Allah ki dinka yi ma bawan Allah nan zato na alheri kullum, dan Allah.
Kai dai kama duk kawai malam.
Allah sauƙi.
Kwana 2 muka baka kacal, idan baka kawo mana naira miliyan 100 ba, idan ka tashi zuwa ka zo da likkafanin ɗanka.
Ina so ka ɗauki waya yanzu nan a gabana, ka kira matarka, ka ce mata ka sake ta. Ni kuma zan yi maka transfer ɗin kuɗi daga naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 100 zuwa account ɗinka, na baka kyauta.
Assalamu alaikum.
Barka zuwa. Bismillah.
Dama na dawo ne kan wannan maganar da muka yi ta kwanaki. To shine yanzu na zo na karɓi kuɗin. Kuɗin za ka bani.
To shikenan. Na samu labarin abin da ya faru ga ɗan wajenka.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi.
Ina mai jajanta maka.
Na gode Alhaji. Na gode. Na gode. Akwai zan karɓi kuɗin ko?
Eh to wani hanzari ba gudu ba, ai ka san akwai yarjejeniya da na ce dole sai mun yi kafin baka kuɗin. Idan har ka cika sharuɗin da na gaya maka, yanzu ma sai in sa a kawo maka kuɗin ko kuma in yi maka transfer.
Na fi son cash ɗin.
Eh kafin nan da waya wajenka?
Eh akwai waya.
Na riƙe wayarka. Akwai abubuwa guda biyu da nake so kai. Na farko za ka sa wayan a speaker saboda ya kasance na saurari dukkanin irin abin da ake faɗa.
Na saka.
Na biyu kuma ka kira Farida ka ce ka sake ta kuma saki saki uku. Idan har ka aikata haka, ni kuma sai in baka kuɗin nan.
Hello, Habib.
Farida.
Hello? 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 Habib, kana ji na? An ga Muhsin ɗin ne? Hello, Habib, kana ji na kuwa? Hello?
Na Farida.